A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wala udwana illa ala zalimin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan saƙo ne a gurguje wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala nake so zan tura shi zuwa ga Malam Buɗa Mana Littafi, Malam na Dutsen Tanshi, wanda na kalli wani maganansa ɗazu sai na ji maganar ta ban tausayi, ta ban dariya. Raunin ku na salafiyanci, wahabiyanci har ya kai haka. Wato wannan saƙon zan yi shi ne akan malamai waɗanda suka turo Mushen Kura ɗan gidan Yusufu, suka turo shi dangane da ya zo ya shigo fagen daga na addini, wanda ni na tabbatar har ga Allah, na tabbatar wannan abu ne da bana kokonto. A salafiya wahabiya sun yi nadama turo Mushen Kura ya zama na shine zai wakilce shi a dagan da za a yi da 'yan ɗariƙa, wanda Allah ya gani shi wannan yaro Mushen Kura, idan za a yi magana ta ilimi, Allah ya gani, ta haddusan bi ni'matillahi wala fakhra, ba sa'an mu ba ne, ba abokin maganan mu ba ne, la min ba'idin wala min qarib, babu ta kusa ta ko ta nesa, bayi da yanda za a yi a ce mun yi magana sannan irin wannan yaro ya zo shi ma a ce Mushen Kura a zo a ce zai yi magana. Wannan abun kuskure ne. To amma da yake ita duniya koyawa wawa hankali, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, idan ma mutum bai sani ba, sai atika bil akhbari man lam tuzawwidi, ta koya mai darasin da ya shigo fagen da ya gane ya gaza, yana kuma nema ya gudu famfau fau. Wanda suka turo shi sun gane ya gaza, su ma suna neman kuma suna ce mai ba mu da makwafinka, koma, shi kuma yana cewa ba zan koma ba. Alhamdulillahi, wanda zan yi magana a kansa, Malam Buɗa Mana Littafi, Malam na Dutsen Tanshi a nan Bauchi, wanda zan danna muku bidiyonsa ku ji abin da yake faɗa. Babu shakka wahabiya muna daɗa ba da shawara, muna daɗa ba da abin nan kuma wanda shi inda da albarka, kafin na zo ba ku shawara, inda da albarka da gode wa wanda ya yi maka alkhairi a rayuwa, aka ce wai man fa'ala bikum ma'rufan fa kafi'uhu, wanda ya yi muku wani kyakkyawan aiki, ya yi muku wani kyakkyawan alkhairi, fa kafi'uhu, ku saka masa, saka wannan ko walau bi shukuri, ko da godiya ne. To alhamdulillah, wannan yaro Mushen Kura muna da minna a kansa, muna da minna a kansa ƙwarai da gaske. Babban minna ta baiwa shine a ɗan abin da ya ɗan tsuwirwirta tun daga islamiyyarsa har zuwa matakin da yake kai. To alhamdulillahi, wannan duka daga hannun wasu daga cikin 'yan uwa ne da ƙoƙarinsu, 'yan uwa 'yan ɗariƙa. Zan ba ku misali da abu guda ɗaya, shine duk da cewan a mustawan karatunsa abin da yake gadara da shi guda ɗaya ne, shine me ya je daura na limamai da aka yi a Sudan, dauran wata 3. Yawanci kamar ɗan uwa Shehu Junaidu jiya ya ce ya je digiri, ba digiri ba ne ya je yi a karmakalla, daura ne na wata 3 irin na limamai da ake yi, wanda kuma muna da labarin abin da ya faru a can, cewan an kira shi an ce ya huɗu ba da larabci, amma kuma abu ya gagara. Wanda ni kullum ina faɗa, inda wanda zai shigar da ni a wanda zai shigar da ni cikin izala cikin sauƙi, ina ga wannan yaron ne Mushen Kura. Kawai ta hanya ɗaya mai sauƙi, kawai ya yi min larabcin minti 5, larabcin da ba zuwa ya haddato ba, a'a, kawai yanzu ni in zaɓa mai maudu'i ya yi min larabcin minti 5, ko kuma in ba wannan ba, ya zo kawai in bashi wasu kalmomi, wasu sentences da Hausa, ya juya sai ya yi translation ɗinsu zuwa larabci guda uku. In yayi wannan, to ina ga tiket ɗin shiga salafiya na ya samu. Wannan kuma na riga na san har duniya ta tashi ba zai iya ba, saboda bai da wannan ahaliyar, bai da wannan ba'ar. To alhamdulillah, abin da muke faɗa shine malaman salafiya da ku yi wa kanku faɗa, ku gane shi wannan yaro da ka turo shi yana ta garaje, ya ɗauko abubuwa, yana abin da yana ba wa kansa kunya, yana ba wa salafiyawa kunya, yana ba ku kunya. To me zai hana ku zauna ku koyar da shi? Dauran da ya je a Sudan, yan uwa, yau kowa ya sani.
Ɗan uwa ne daga cikin 'yan uwa 'yan ɗariƙa, Dr. Awal As-Sudani, Malawal As-Sudani a Kaduna, shi ya kira shi, ɗan ɗariƙa ne ya kira shi ya ce, kai zo, mun ga garajen nan da kake yi na kana son ka ɗan koyi wani abu, har yanzu dai baka da hazzi, zo tafi daura na wata 3. To amma kun ga ai baya iya fitowa ya faɗi wannan abin, cewan 'yan ɗariƙa ne ma suka kama hannunsa don su koya masa ma karatun ma da yake so zai je yi ɗin. To amma kun ga baya iya fitowa ya faɗi wannan, sai dai a sakamakon da yake ganin zai yi, sai Wahabiyawa suka ce sun wakilta shi ya fito ya yi challenging ɗin 'yan ɗariƙa, ya zage su, ya zage shehinansu, wanda kuma a gurin da ya je ɗin sai ya gane abubuwan sun rikice mai malam, abubuwa babu komai, ba iya jan baki daidai. Wani kisi a ce wa nafsi, a ɗauko littafi a yi azuwinsa ba daidai ba, a yi azuwinsa wanda ba shine mai littafin ba, a jawo baki tun daga bismillah a fara bullet, a uzu billahi minash shaidanu arrajimu fis sama'u, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙananun gyare-gyare irin wannan wanda ko baya mutum bai je makaranta ba aka ce fis sama'u, zaka ji bakin ka yayi wani iri, aka kalla zaka ji bakin ka yayi wani iri. To shawara, tunda har kun gane gazawarsa, yanzu malam buɗa mana littafi, malam na Dutsen Tanshi ya ɗauko batunsa ya ce yana ganin shi ya yi haƙuri, fejin Sarki Zaki kar ya daina zuwa, ya ci gaba da a'a wutan da ta koro shi a fejin Sarki Zaki, kace ko ya biyo fejinsa ma za a dawo shi. Kai in gaskiya ne malam buɗa mana littafi, malam na Dutsen Tanshi, me yasa baka tafi fejin Sarki Zakin ba? Ka je mana kai ma a yi gwagwarmaya da kai a can. Amma shi ya je an rarumo shi, duniya ta mai ɗimi, ya rasa yanda zai sa kan shi. Kai kuma ka zo kana cewa ya yi haƙuri, yana taɓa gumakansu, ya koma fejin Sarki Zaki. To kaga in ka komar da shi ka cuce shi. Amma mu abin da muke so shine, alhamdulillah, yanzu kai kamar malam buɗa mana littafi na Dutsen Tanshi, za ka iya ganin cewan a da mu da kai alal aƙalli muna da waɗansu abubuwa da mun daidaita. Kaga na farko, ka yi firamare, mu ma mun yi firamare. Ka yi sakandare, mun yi sakandare. Ka yi digiri, mun yi digiri. Ka yi masters, muna masters. Ka yi Dakta, shi muke so za mu yi, ba mu yi ba yanzu, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga tsakaninmu da kai rata ɗaya. Amma shi wancan bai da firamare, bai da sakandare, bai da diploma, bai da digiri, bai da masters, tazara biyar, hawa biyar tsakaninmu da shi. Kaga shi in ya zo ya ce zai yi maganan ilimi da mu, ai an samu wannan, an san an cuci ilimi, saboda me? Bai da hazzin ilimi kwata-kwata. Amma mu tsakaninmu da kai alal aƙalli gashi muna jin numfashin juna, muna jin numfashin juna. Za mu iya yin magana da yaren da zaka gane, za ka iya yin magana da yaren da za mu gane. Mun riga mun san cewa alal aƙalli ko da baka ganewa din, duk da baka ganewa, mun fahimci cewa kana da wani abu sunansa hazzi na ilimi gashi. To amma shi wannan mushen kura, fi sabilillahi wa rasuli, in an duba zaka ga a kowane ɓangare zero ne. Bangaren bokon nan zero ne, ɓangaren addinin nan zero ne, bai da wani kwali na certificate da zai daga ya ce wannan gashi, wanda kowane ɗalibi zai iya daga ya amfani da shi. Wannan ke na ɓangaren duniyance. In an zo ɓangaren zaure, karatun zaure, da kai da shi a nan kuma kun zamanto equal, abin da kun zamanto daidai, gaba ɗayan ku zero ne. In an zo an ce waye malaman ku na zaure, ba ku da shi. Musamman kai malam buɗa mana littafi, baka da malami. Shi ma mushen kura bai da malami. To kaga irin waɗannan abubuwan da muke faɗa, kai in dai ba zaluntansa kake so ba, ba kuma walakanci kake so ka walakanta shi a ci gaba da tozarta shi ba, kun fahimci cewan yanzu bai da ba'ad da zai dinga fitowa a fejin Sarki Zaki. Me ya kamata ku yi tsakani da Allah? Sai ku janye shi, in ma ku turo wanda ya fi shi ƙwari, tunda kun fahimci rago ne, surku dudu ne, maloho, baya iya komai, baya iya taɓuka komai. Ku kawar da shi, ku kawo wanda ya fi shi ƙwari. In ma ku malam na Dutsen Tanshi, malam buɗe mana littafi, sai ku fito da kanku, sai ku fito da kanku, haka ake yi. Amma shi ya gudo, ya ji duka malam ta sama, ta ƙasa, ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya, duka ta ko ta ina Allah ya ce shi. In ya zo zai ja baki sai ya tsaya ya kalla kafin ya fito, sai ya wasalce da fensir. Duka ya kai duka, yanzu kuma ka zo ya gudu kuma kana ce mai ya dawo. Kaga ai baka yi mai adalci ba. To mu ba ma son komai a yi da zalunci. Abinda muke roƙo don Allah don Annabi, malam buɗa mana littafi, malam na Dutsen Tanshi, limamin waje, limamin Dutsen Tanshi, abinda muke faɗa, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a sa shi shi ya ja gefe, faɗar tafi ƙarfinsa, kai ka fito. Da haka bari yan uwa ku ji Mu sa abin da yake faɗa insha Allah.
Bayanin da nake ba cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka ya tafi Madina, ai ba su bar shi ba. Sun bi shi a can. Bin sama da suka can da makami suka bi shi. Saboda me? Saboda ya taɓa gumakansu.
Gaskiya ne.
Saboda haka nan nake ce shi Sheikh Musa Asadu suna ya yi haƙuri. Wallahi ko ya bar shafin Sarki Zaki, za su bi shi. Matukan zai tona asirin gumakansu, wallahi da su bi shi.
Gaskiya.
Ku ba shi haƙuri. Shafin Sarki Zaki yana da amfaninsa, tare ce yana da illarsa, yana da amfaninsa. Kada zagi ya dame shi. Magabatan mu an zage su, wasu annabawa ma an kashe su akan wannan hanya ta bayyana gaskiya na ƙoƙarin abota ma Allah shi kadai. Duk annabawan Allah da wanda aka kora a wata ƙasa ko a kore shi a wani gari ko aka kashe shi, wallahi akan maganar kira zuwa ga tauhidi ne, cewa a ma Allah haƙƙinsa, kar a haɗa shi da wani. Iyakar ta kenan.
Wallahi gaskiya ne, dokta.
Ma yuqalu laka illa
Alhamdulillah, yanzu kun ji muryar malam buɗa mana littafi a limamin sama na Dutsen Tanshi. Yana me? Yana ziga mushen kura da ya koma fejin Sarki Zaki, ya koma mu alal rabi wasu a wannan fejin. Ƙarshen adalci wanda yake gwada 'yan ɗariƙa, alhamdulillah, ba muna zakke kanmu ba, amma dai yana gwada muna da adalci, iya adalci. Don Allah kowa ya tambayi kansa ya kwatanta, wasu 'yan izala ne za su iya buɗe feji, a fejin ɗan izala ya kawo ɗan ɗariƙa ya zo ya ragargaji ɗan harrana Ibn Taimiyya, ko ya zo ya ragargaji Bin Bazu ko Usaiminu ko Albani ko ɗan Abdulwahabi? Akwai wanda zai iya yin haka? So amma mu kun ga saboda muna son gaskiya ta bayyana, feji ne na ɗariƙa, kowa ya san Sarki Zaki ɗan ɗariƙa ne, amma ya ce babu komai, yana jin zafi ana ga shonansa magana, amma burin gaskiya ta fito. To amma mu abin da muke so, in gaskiya za ta fito, ya zamana an turo mai kwari mana, ya zamana an turo mai kwari. Amma irin mushen kuran nan baya iya bambance komai, baya iya bambance fa'ili daga maf'uli ko mubtada daga kabar, komai ko hal daga tamyizi, komai kwaba su yake ya dunkule su guri guda, saboda Allah da Annabi. To kun ga yanzu kuma bayan ya ji ɗumi an turara shi ta ko ta ina, kai kuma malam buɗa mana littafi limamin sama na Dutsen Tanshi ka zo kana cewa wai ya yi haƙuri ya koma in dai zai taɓa gumakanmu, za a taɓa gumakanmu. To kuma wannan yana daga duk cikin nukuda na biyu abinda muke gaya wa mutane kullum. Kun gani cewan me shehunanmu su ne gumakan da muke bauta musu. You see, ka gani? Amma yau wannan magana ba wani mai ɗangala wando ko mai cikakken gemu da zai fito ya ce wannan abin da ya faɗa ba adalci ba ne. Sai mu in mun kama bakin Ibnu Taimiyya mun murje, sannan sai kuma ya zama na duniya ta tashi. Yanzu yanda hankalinsu ya tashi jiya a karatun jiya Sarki da Zaki, duk karatun da aka yi, maganar da aka yi akan Ibnu Taimiyya, ba mutum ɗaya fa da aka kawo daga cikin malaman ɗariƙa aka ce ya ce wani abu akan Ibnu Taimiyya. Ana maganar malaman da suka rayu ne suka ce Ibnu Taimiyyan nan ma kafiri ne, munafiki ne, zindiki ne. Malaman zamanin Ibn Taimiyya wanda suka rayu da shi, da malaman da suka zo bayan Ibn Taimiyya da shekara 100, alal aƙalli malamin da na kawo mai nisan zango kenan, wanda ya zo bayan Ibn Taimiyya da shekara 100, ya fito ya ce kamar irin su Ibn Hajar, ya ce daga cikin mutane akwai wanda suke kallon sa zindiki saboda ya ce ba za a ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Daga cikin mutane manyan malamai nake nufi, akwai wanda suke kallon Ibn Taymiyya munafiki ne, munafiki ne, munafiki ne, saboda me? Zagin Sayyidina Ali da yake yi da zagin sahabbai da yake, duk waɗannan zagin sahabbai da komai da komai da aka yi fi sabilillahi wa rasuli duka yanzu. Amma wani a nan yanzu haka maganar da ake, wani zuciyarsa tana tafasa, yana kumbura, yana jin kamar ya fashe. Mu a kafirta mu, a kafirta shehunanmu, a kafirta iyayenmu, duka babu komai, kun ci bilis. Kar a taba ɗan Harrana, kar a taba ɗan Abdulwahabi, kar a taba ɗan Usaiminu, kar a taba ɗan Bimbazu, kar a taba wani bature da yake Albaniya. Ƙarya ne. Daga yanzu ma bari mu gaya muku, mun kusa, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu sakarwa dukkan wani batijjani ko wani ya ce muku in lokaci yayi, billahi allazi za mu sake za duk wani wanda ya kafirta shehin mu sai mun kafirta shehinsa. Ba wani wanda muke jin tsoro. A mu duk muna yi, muna ta kiyayewa. To amma in abin ya ci gaba da tafiya irin haka, za mu nuna maka asalin gumaka. Tunda a dai nan jiya kun gani, ga littafi mun ɗauko mun karanta, Yanda bayin Allah nan suka dinga yi wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala rashin kunya, a ce Allah ya ce waɗannan 'yan wuta ne, amma Ibn Taymiyya da almajiransa su zo su ce 'yan wutan nan zaluntan su ake yi a cikin kabarinsu. Ana kawo gawan Ibn Taymiyya ya ce kai ku fita, Allah yana zaluntan ku, ku shigo, ku shiga aljanna. Duka waɗannan abubuwan yana cikin littafin su fa. A ce Ibn Taymiyya yana daidai da dukkan annabawa, duk annabawan Allah Ibn Taymiyya yana daidai da su shi kadai. Wal khalqu in nusibu ilaihi kawahidin, in an ɗauki al'umma gaba ɗaya an danganta ta a jikin Ibn Taymiyya da annabawanta da wali da sahabbanta da salihanta da waliyanta, in an ɗora Ibn Taymiyya a sikeli, aka ɗora annabawa da sauran halittun Allah a sikeli, Ibn Taymiyya zai rinjaye su. Mutumin nan ya mutu a je a gurje shi jikinsa da ƙwarƙwata, ku ɗauki ruwan wankansa ku sha da sunan ibada, da sunan tabarriki, da sunan kuna so Allah ya kusanta ku da shi. Duka waɗannan bai zamanto gunkin ka ba ya limamin sama na Dutsen Tanshi? Wannan duk ba su zamanto gunkuna a wajen ka ba? A ji tsoron Allah mana, a ji tsoron Allah. Ba haka ake tafiyar da al'amura ba. In kun dage, kun dage, kun dage sai kun turo wannan mataccen mai rubabban ƙwaƙwalwa yana magana yana atishawa kamar tsohuwan mashin, shi kadai yana magana yana kun dage sai kun turo shi. To kun ga yanzu da kuka turo shi an mai tsirara, an gwada bai da amfani, an mai tsirara. Don haka me ya kamata ku yi? Sai ku nemo mai lafiya ku turo. Amma dai wannan dai kan ya gaza, ya gaza malam, ya gaza, ya faɗi ta ko ta ina, ta ko ta ina ya faɗi. Jarrabawa in za a yi mai, a jarrabawan da muka yi mai a fejin Sarki Zaki, wallahi a cikin 100 bai ci ɗaya ba, bai ci ɗaya ba a cikin 100, bai ci ɗaya ba, ƙatotuwan F yake da shi. Da haka in za ku juyar da shi, ku je ku nemo wani, ku je ku nemo wani. Amma mu abin da muke so, abin da muke ƙara gaya wa shi limamin sama na Dutsen Tanshi, abin da muke so ya ƙara faɗa, ya ƙara gaya mai, waɗanda suka ɗauki malaman su gumaka su ne waɗanda suka ɗauki wato sifofi, suka ɗauki malaminsu suka jera shi da annabawa, suka ce a daidai da annabawa yake, wani waje ma ya fi annabawa. Huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam haka za akhbaran nabiyyu Tuhami. Fito ka ce ƙarya ne in ka isa, ga littafi, fito ka ce ƙarya ne. Wannan mu shine abin da muke faɗa. In ka isa fito ka ce ƙarya ne. Malamin ku wanda suka ɗauki malamansu shine wanda suka hana dan sun raina manzon Allah, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a yi tawassuli da shi ba, ba za a yi istigasa da Annabi ba, haramun ne ka ce Allah ya yi maka dan Annabi. Amma kuma sai suka fake suka samu wani katan banza, wai shi Ibnu Taymiyya, katan banza wanda bai da amfani, suka ɗauko shi suke cewa bi azmi taqiyyid Ahmad tuttaqa surufu zamanin bil fawadihi mu'ibu wa fil jadbi nastasqil gamama bi wajihi. In mun shiga cikin fari, Ibnu Taymiyya muke kallo, mu ce ga fiskan Ibnu Taymiyya a zubo mana ruwa. Mu muka yi da Annabi, kuka ce mana mushrikai. Shi kuma gashi dan harrana, shi kuma kuka ce in kun shiga cikin fari za ku kalli fiskansa ku ce Allah ya muku saboda albarkansa. Kuka kawo ma suka ce wa man rama hibran ghayrahu al-yawma fil wara fa dhaka alladhi qad rama anqa mughribi. Ibnu Taymiyya shi kadai ne a cikin halittun Allah ba malami irinsa, ba annabawa, ba mursalai, ba waliyai, ba sahabbai, ba salihai, ba tabi'ai, gaba ɗayan duk halittun Allah in an haɗa su babu irin Ibnu Taymiyya. In ka ce zaka kawo ma famar rama wanda ya nemi habran ghairahu al-yawma fil wara, malami irin Ibnu Taymiyya a cikin talikai ka ce zaka kawo, fa zaka allazi qad rama an qa'a mughribi. Wannan shine nemi abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, mustahili. Ka gani ko? Suka ce ma san shi ne alamun imani. Walam talqa man adahu ghayra munafiqin wa akhar an najis sabili munakkibi. Wanda kaga duk yana kin Ibnu Taymiyya munafiki ne. To alhamdulillah, in dai kin Ibnu Taymiyya munafurci ne, madalla da wannan munafurcin. Eh, kowa ya zama munafikin kin Ibnu Taymiyya zai gode wa ƙarshen sa. Yawwa, mu manzo Allah bai faɗa ba, mu manzo Allah mutum ɗaya ne. Annabi ya gaya mana hadisi ya ce sansa imani ne, ƙinsa kuma munafurci ne. Shine wa al-Imamu Ali radiyallahu anhu alaihi salam. Shi kadai ne manzo Allah ya ce la yubghiduhu illa munafiqun wa la yuhibbuhu illa mu'minun, aw kama qala mimma hadha ma'anahu. Manzo Allah ya ce ba wanda zai so Sayyidina Ali sai mumini, ba wanda zai ki Sayyidina Ali sai munafiki. Sai muka duba littattafan Ibn Taymiyyah, cike suke da kin Sayyidina Ali.
Ta kai wa Ibnu Hajarin al-Asqalani, ya ce daga cikin manyan malaman musulunci akwai wanda suke ganin Ibnu Taymiyya babban munafiki ne. Saboda me? Saboda yana kin Sayyidina Ali. Jiya mun karanta wajen. Da haka limamin Dutsen Tanshi, in za a yi magana ta adalci, to ga fa yanda ya kamata a yi. Yawwa, ga fa yanda ya kamata a yi. Gashi nan ka gani masu cewa jiya mun danna, wani ma ya fito ya ce in ka ce ya ummi, ya mahaifiyata, ko ya baba, in ka ce ka yi shirka. Ka ce ka kalli babanka ka ce ya wani, ko abokinka ka ce ya wani, kalman ya wani shirka ne. Ya ɗin kawai da ka faɗa, amma gashi a littafin su: ya wahidad duniyal ladhi bi ulumihi yamtazu fil islami kullu muwahhidi, ya hamilal a'ba'i an mustansirin, ya kashi fal gumma'i, ya hamilal a'ba'i, ya Ibnu Taymiyya mai ɗauke nauye nauye, an mustansirin, ga wanda ya zo ya ce Ibnu Taymiyya taimake ni, ya kashi fal gumma'i, ya Ibnu Taymiyya mai yaye damuwa. Mu Allah ne yake yaye mana damuwa, amma suka ce ya kashi fal gumma'i. Kun ga sun mai da Ibnu Taymiyya Allah su. Ya kashi fal gumma'i, ya Ibnu Taymiyya mai yaye damuwa, an mustanjidi, ga wanda ya nemi Ibnu Taymiyya ya kawo mai taimako, ya ɗare da shubuhati, ya Ibnu Taymiyya mai kokoran shubuhohi, an mutaraddidin, ya dafi alfaqati, ya Ibnu Taymiyya mai yaye talauci, an mustarfidi. Dan haka zaka ga sun ce annabi kar ka je ka nemi komai a gurinsa, wajen wa zaka je? Wajen Ibnu Taymiyya. To mu abin da muke faɗa da Allah, wannan abu da kai kake tararrashin shi wannan mushen kura da ya koma ya je ya dawo fejin Sarki Zaki, muna mara balale ya dawo, mu ba mu hana shi wallahi, ya dawo mara balale. Kuma inda mun ga dama mun ce ba zai ƙara zuwa fejin ba, ba zai zo ba, amma dai mun yadda ya zo. Amma dai ku gane rubabban da kuka turo, mai rubabbiyar kwakwalwar da kuka turo, mai tosasshiyan basira da kuka turo, wanda bai da basira, bai da nazari, bai da hankali, bai san me yake faɗa ba. In za ku canzo wani wanda ya karatu, ku canzo wani. Yawwa, don haka kar ka je kana ziga shi. Don haka kai mushen kura, mushen kura, ka ji me yake faɗa. Malam Umar, yi ƙasa ƙasa, ka ji me yake faɗa gashi.
Da nake ba Cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka ya tafi Madina, ai ba su bar shi ba.
Na'am. Na'am.
Sun bi shi a can. Bin sama da suke a can da makami suka bi shi. Saboda me? Saboda ya taɓa gumakansu.
Gaskiya ne.
Saboda haka nan nake ce shi Sheikh Musa Asadu suna ya haƙuri. Wallahi ko ya bar shafin Sarki Zaki, za su bi shi. Matukan zai tona asirin gumakansu, wallahi da su bi shi.
Gaskiya.
Ku ba shi haƙuri. Shafin Sarki Zaki.
Dan Allah ku daina ba shi haƙuri, dan Allah a ba shi haƙuri ya dawo bayan ya sha wuta. Kai ka dawo mana in gaskiya ne. A ba shi haƙuri ya dawo, kai ma ka dawo in gaskiya ne, kai ɗin ka dawo in ka yadda da gaskiya ne. Tunda ka ce shafin Sarki Zaki da amfaninsa, dawo, dawo malam, buɗa mana littafi, dawo in ka isa. Yawwa, limamin can sama na Dutsen Tanshi, dawo in ka isa.
Yana da amfaninsa tare ce yana da illarsa, yana da amfaninsa. Kada zagi ya dame shi. Magabatan mu an zage su, wasu annabawa ma an kashe su akan wannan hanya ta bayyana gaskiya na ƙoƙarin abauta ma Allah shi kadai.
Wato yanzu tunda mu muna kashe shi da ruwan hujja, wato ya tsaya mu kashe shi da ruwan hujja, ya tsaya mu kashe shi da ruwan hujja. A a a a, baka yi wa mushen kura adalci ba. Mushen kura, wallahi kar ka yadda. Mushen kura, kar ka yadda. In kuma mushen kura ka yadda zaka dawo, to kai shiri, ka je ka dinga biya abin da ka ta diƙiƙi abin da zaka karanta. Amma wannan ya cuce ka, bayan an gama tsimage bayan ka, an bayyana wa duniya tsaraicinka, an gwada maloho ne kai, baka san komai ba, baka san komai ba. Sannan kuma an gama nuna ɗan abin da ya ragu maka na ɗan sauran mutuncinka, yana zugo ka ka dawo. To shikenan, amma dan Allah ka ce zaka dawo, amma dai ku dawo tare, ku dawo tare. Kuma wannan shine abin da mu muke faɗa, yan uwa su sani. Ko shi wannan yaro a Yusufu Mushen Kura, wannan yaro Yusufu Mushen Kura, Allah ya gani ba sa mu ba ne wajen magana, ba mu da buƙatan magantuwa da shi. To amma kasantuwan agabiya'u da gauga'u suna ruɗuwa da shi, akwai wawaye balidai daga cikin masu bin sa haka suna ruɗuwa da shi. Dalilin ma da yasa muka dan tsaya muka yi mai wannan tsiraici kenan, muka bayyana wa duniya gazawarsa, muka bayyana wa duniya kasawarsa. To wannan shine dalili, ba wani abu ba, wannan shine dalili. Amma ba haka ba, ai ba abokin maganan mu ba ne, ba gamin ƙwarai, ba gamin hanyar jirgi da na mota. Me ya haɗa mu da shi? In ka ji shi kawai yana abu, sai dai ka yi dariya ka ce to Allah ya gyara, Allah ya gyara. Yawanci mutane, musamman su yaran izala, Ɗalibai daga cikin salafiya wahabiya sun ɗauki cewa kawai wanda suka gan shi da zabagegen gemu, sheikh, ya sheikh, ya ba ya sheikh. Yahudawa saboda yawan gemu har kitso suke ma gemun su. Ka taba zuwa ka ce musu ya sheikh? To me dan wani kawai zai zo da laɓalaɓan kumatinsa kawai ya ci ko maka yawan gemu, ka zo kana ya sheikh, ka ce za ka karɓa addinin sa a wajen ka? Kuskure ne. Ko kuma ka ga wandansa a sama, in wando a sama yana sa a karɓa addini, me yasa ba za ka je karɓa addinin yan ƙwallo ba, ga wandansu a cinyoyinsu? Do Allah do annabi, ku kwantar da hankalinku izala, ku kwantar da hankalinku. Wannan abin da ake yi ba wani abu ba ne, an gane ko? Ba wani abu ba ne da za ku dinga ɗaga damuwa kuna ta abin nan akai. Do Allah do annabi, ku kwantar da hankalinku. Abin da mu muke faɗa, idan mutum ya yi karatu, ahalan wasu halan, tafaddal mashkur, ka zo ka gabatar da abin da za ka gabatar cikin karatu, ka buɗe ka karanta. Amma mutum baya iya bambance wa nafsi wa niqisi fi sabilillahi wa rasuli, ya zo kuma yana irin wannan maganganu, baya iya bambance al muhaddathat da al muhdathat, duka kawai yana ɗauka wajen muhdathat ya ce al muhaddathat fi sabilillahi wa rasuli. Wa man qada umrahu, yana cewa wa man qada umruhu, saboda Allah. Fi talabil muhdathati, yana cewa fi talabil muhaddathati, haddasana habba habba izala, habba izala. A ɗauko littafi a ce wannan littafin ya ji an ce addarimi, an ce Sa'idun Darimi ya ce ai Addarimi sahibu sunan, malamin hadisi, bai san akwai Addarimi wanda ba na hadisin ba, ya zo babban malamin hadisi ne ma ga littafinsa, bai san mutane biyu ba ne. Mutumin da bai san rijalu ba, bai iya karanta maganar rijalu ba, bai iya karanta karatun littafi daidai ba, bai iya komai ba, dolo kawai gaba da baya mai zubin dolaye, inda za a ce maka ka yi drawing ɗin dolo kawai, kana kallon mushen kura ka zana shi ka ci e, saboda ka zana dolanci. Mutum mai irin wannan rubabbiyar kwakwalwan, ko kuma salafiya ku yadda da haka. Mu abin da muke ba wa shawara wasu ainihin su a ɗalibai yara daga cikin ɗaliban izala, don Allah don annabi, abin ba garaje ba ne, ku yi haƙuri. Abin da muke so ku yi, ku daure ku ce da Allah a cire, ku ɗaga, ku ce Musa mushen kura an ɗaga mai red card, ya ja gefe. Wanda kuke so ya fito, kun ga dai shi ba sa'an mu ba ne, kuma wannan ba muna faɗa don komai ba, muna gaya mai ma in ma gorin ne ta yi mai ciwo, tunda kun ga ko a duniyance takaddan mu ta girma nashi sosai, takaddan mu yawa, takaddun mu sun girma nashi. Su waye sa'o'in mu? Kai ko Kabiru Gombe ba sa'an mu ba ne. Me yasa? Saboda shi ma bayi da karatun zaure irin namu, bayi da takadda irin namu. In suwa za a nemo, sai dai a nemo suwa. Shi dai wannan limamin waje na can Dutsen Tanshi ya je ya dawo, yawa shi zai iya fitowa, mun yadda ka fito saboda takardar ka mun gani. Kuma shi ma anan, kai ma anan Bauchi ma, inda ma kun san wa za ku riƙe a Bauchi, ai ba shi za ku riƙe ba. Wannan mataccen da tantani jan littafi a nan garin Bauchi sai da muka hana shi. In ya ɗauko laptop ɗinsa yana a kaza zan karanta muku da Hausa, jan ma tsoro yake yi, saboda ya san muna nan za mu riƙe wuyansa, maƙogaransa, mu sa mai takunkumin da bai isa ya kunce ba, takunkumi da a ilmance mun hana shi jan littafi. To shine kuma za ku zo ku riƙe a mazaunin makamin ku geru, wai kuna wai mushen kura, wai mushen kura ka ɗauko shi yana ce maka ka dawo. Mushen kura shawara bai ƙaunace ka ba, wannan ba mai ƙaunan ka ba ne. Ka ce mai ka sha wutan abin, shi in ya isa ya fito. Ka ce ka sha wutan abin, shi in ya isa ya fito. Da haka da Allah wannan mutum cutan ka zai yi, karka yadda, karka yadda, karka yadda. Muna daɗa maimaitawa, dan Allah da annabi karka yadda, karka yadda mushen kura. Amma kuma mu ba mu ce karka fito ba, in ka fito ahalan wasalan, amma dai zaka ci gaba da jin kunya. Allah zai ta kunyata ka, Allah zai ta nuna tsiraicinka, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ƙara ji.
Cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya tafi Madina, ai ba su bar shi ba. Sun bi shi a can. Bin sama da suka can da makami suka bi shi. Saboda me? Saboda ya taɓa gumakansu.
Gaskiya ne.
To da haka nan nake ce shi Sheikh Musa Asadu suna ya haƙuri. Wallahi ko ya bar shafin Sarki Zaki za su bi shi. Matukan zai tona asirin gumakansu, wallahi da su bi shi.
Gaskiya.
Ku ba shi haƙuri. Shafin Sarki Zaki yana da amfaninsa, tare da yana da illarsa. Yana da amfaninsa.
To kenan mushen kura, ana baka haƙuri, a baka haƙuri ka dawo shafin Sarki Zaki, kar ka yi fushi, ana baka haƙuri. A maka dariyar basawa alaji, an gama da kai da Allah mushen kura. Ni kuma wallahi ni ba cewa nake ka dawo shafin Sarki Zaki, amma wallahi nasihatu muhibbin, an gane, khuz nasihata muhibbin, ga nasiha na masoyi yana maka. Wannan nasihar da nake maka ita ce, don Allah, don Allah mushen kura, Don Allah ka je kai karatu. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, Mushen Kura, ka je kai karatu, ka je kai karatu. Kuma dan Allah nan gaba, tunda Allah ya kunyata ka, kar ka ƙara shiga faɗan da ka san yafi ƙarfinka. Ka nemi waɗanda suke jahilai, wawaye, wanda suke sa'anninka, ka yi magana da su, amma kar ka ƙara shiga faɗa da wanda ka san yafi ƙarfinka. Wannan shine magana, nasiha da nake yi wa Mushen Kura. Don Allah, don Allah, don Allah ka yi haƙuri. Sannan kuma daga ƙarshe, wannan za mu fito yanzu, mun faɗe ta amma ba mu mata signing ba. Mun faɗe ta, mun faɗe ta amma ba mu mata signing ba. Wata magana ce, shine duk wani ɗan ɗariƙa da ka ji wani ya kafirta maka shehinka ba gaira ba dalili, ka zirara wa shehinsa kaulasan, kai ma ka kafirta shi, tunda su suna ganin kaman an basu ne suna shan lagwada ko. To bari mu gwada muku za mu iya kafirta kuma ba abin da za ku yi. Amma dai yanzu a ajiye wannan a mazaunin za mu fara fito da samfur, amma ba mu yi signing a fara kafirtawan yanzu ba, ba mu yi signing ba. Amma dai in suka matsa nan gaba, in suka matsa nan gaba, za mu zage shehinan su gaba ɗaya. Kuma za mu wanda duk ya kafirta musu, Gumi, Gumi mai jallebe, eh, Gumi mai jallebe da ya fito yake kafirta mutane da wani jallebansa kamar tsohon maye, da ya fito yake kafirta mutane da wannan ayat zaka gane da ka auri Kirista da ka auri ɗariƙa gwani ma Kirista. Gumi da shi muke faɗa mai jallabi, duk sai mun kafirta shi, jahilin banza da baya iya bambance labanu da labinu. Gumi, yawa, ku ji. Don haka za a bambance, ga babban jahili nan Gumi, Gumi da baya iya bambance labanu da labinu. To waɗannan suna nan, waɗannan gumakan da wannan Iblis, Sama'ila Iblis, Sama'ila Iblis na Jos, suna nan duka. Za mu haɗo su, waɗannan gumakan, za mu zo mu make su. Sannan kuma mu duba manya-manyan gumakan sama, tan daga kan Ibn Taymiyya, ba wanda mun roɗe kansa da kokaran hujja ba za mu kai shi ƙasa ba. Ko Ibn Taymiyya, ko Ibn al-Qayyim, ko Ibn Kasir, ko waye waye ɗinsu duka, ba wanda ba za mu iya ruɗe kansa ba. Kuma za mu mai dukan tsiya da ruwan hujjoji, za mu mai dukan tsiya da ruwan hujjoji. Da haka inda gaske ne, gashi alhamdulillah yan uwa, wannan mu shine abokin maganan mu, wannan shi malam limamin sama, malam buɗa mana littafi ɗan Dutsen Tanshi, shine abokin maganan mu. Amma Mushen Kura ba sa'an mu bane, ba sa'an mu bane, da Allah. Da haka in zaka cire Mushen Kura, tunda kun turo shi kun gane ya gaza, shi kenan, ku dai ku fito. Wannan shine ƙarshen magana. Allah ya taimake mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, wannan shine saƙon da nake son zan miƙa wa shi limamin sama na Dutsen Tanshi da kuma shi Mushen Kura. Da Allah sai a yi ƙoƙari a gyara. Mushen Kura, ka yi ƙoƙari ka gyara. Wallahi Mushen Kura, Allah da gaske nake maka, wallahi na fi ƙaunanka akan waɗannan. Allah, Mushen Kura, wallahi na fi ƙaunanka akan ƙaunan da waɗannan suke maka, wallahi. Dalili shine ni ina gaya maka gaskiya, ka je ka yi karatu. Kaga ban cutar da kai ba, shawarar da na baka shawara ce ta alkhairi, ka je ka yi karatu. Dalilin me yasa nace maka yi karatu? Saboda kai jahili ne. Amma su sun gane jahilcinka, sun ƙi su gaya maka, sai suna turo ka wai ka zo ka kara da mu, alhalin kuma kai maloho ne, sun san ba za ka iya ko ƙurar takalmin mu kaga ta gifta sai ka yi rawan ɗari. To kaga wannan sun cuce ka. Waye mai son ka? Wanda ya gaya maka shawara na gaske, ka je ka yi karatu. To wannan mu shine nasiha mu. Kamar yadda muka fara taimakon ka da muka baka dama, muka ce do Allah Mushen Kura zo ga scholarship, tafi Sudan ka je ka yi daura na limaman nan da ake yi, takwinul a'imma, wata 3, ba laifi bane. Yanzu ma Mushen Kura in ka zo ba laifi bane. In Sudan din kake so mu mai da kai, sai a mai da kai. Me a ciki? Bayan ɗariƙan mu muka maka haka ba, ba mu muka maka haka ba. To kar ka damu, in hakan kake so za a yi maka. Don Allah, don Allah malam Mushen Kura, yawa, don Allah malam Mushen Kura, Allah ya taimake mu. Mushen Kura, Allah ya sa ka fahimci nasihar da muke yi. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ya qadri wa miqdaril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.